Na'am, litaskunu ilaiha, Allah ce domin ku samu nasuwa da wannan matan nan. Shi sa wanga samun kwanciyar hankali da nasuwa farko yana fitowa wurin mu mata, iyaye mata, mu gyara zamanmu da mazajenmu. Allah ke so mu, ya ce ya halicce mu azwaja domin mu zauna tare da juna, mu auri juna, mu zauna da kwanciyar hankali da limana. Namiji ya san hakkin matan shi a kan shi, mace ta san hakkin mijinta a kanta. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna hakkin mace a kan mijinta, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya ba ta sutura, ya ba ta mahallin zama. In ta yi rashin lafiya, ya ji da ita, ya kai ta dokta, ya kai ta hospital, ya kai ta ya duba lafiyar rayuwanta, abinci mai kyau ya bata ta ci. Wanga masuliya ne akan mai namiji, shi yana kawo kwanciyar hankali zama tsakanin mata da miji. Kowa ya yi shi iyakacin gwargwadon abin da Allah ya sauwake mishi. Namiji ya yi iyakacin gwargwado, liyunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi wa man qadara alaihi rizqa falyunfiqu mimma atahu Allah. Kowa ya yi, wanda Hausa suka ce wai daidai ruwa daidai alwala, ko kowa ya bayar, ya ciyar daidai me daidai abin da yake da shi. Wanda ke da yalwa ya ciyar da shi da yalwa, ya gyara, ka gyara gidanka, ka gyara matanka, domin ya kamata ka kalli matanka ka samu kwanciyar hankali. Ka sawo mata kayan ado, ka sawo mata kayan jambaki, ka sawo mata kayan jagira, ka sawo mata panties, ka sawo mata kayan braziers, ka sawo mata kayan shaddodi. Kulli yaumi ka same ta jadid, kullun ta maka ado, kullun ta maka shiri. In kana son ƙananan kaya, kai da kanka ka shiga ka je ka siyo, ko ka fita da ita ka je ka siyo, ka zo mata da shi, ya so ta sa maka. Ke kuma lokacin da mijinki ya baki irin wanga daur, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai a lokacin da namiji ya suturta kanshi, ya sayi ma kanshi zani, ya sayi ma kanshi shadda, ya sayi ma kanshi kaya, ya sayi ma kanshi, ya sayi shi ma ya sayi miki, ya sayi takalmi ya sayi ma matar shi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma ke kuma mace, a lokacin da mijinki ya yi wanga daurun ga dukan ga ya ajiye miki nan, ke kuma meye naki? Wanga masuliya, wanga kaya ya sawo, zaki ya sawo kayan da ya kamata ki ado da shi, ke ma naki ne, ke ma ki gwada cewa kaman mijinki ya yi miki. Hakkin mijinki ne ki mishi ado, ki zama mace mai godiya. Duk abin da mijinki zai sai ya kawo miki duka, ki gode mai, ki mai godiya, ya ji daɗi kamar matana ta gode, ta yaba da abin da na sai na kawo mata. Ki zama mace mai godiya, ki zama mace mai tausayi, ki zama mace mai jin kai, ki zama mace da kika iya fira, ki zama mace da kika iya magana da mijinki, ki zama mace mai rufin asiri, ki zama mace da take rufa ma mijinta asiri. In yana da shi ko bai da shi ko yaya, kina rufa mishi asiri. Wanga ke kuma naki ne. Ki duba mai gidan shi, ki gyara mazauninki, ki gyara shimfidanki, ki gyara kwananki, ki gyara 'ya'yanki, ki sutur, ki zama mai tsafta tun abin da ya kama farfajiyan gidanki, ya shiga dakinki, ya je kicinki, madafanki, ya shiga kayan sawanki, ya shiga sake da kanki, tsaftan jikinki, ya zamo mace kin san shi. Domin da wanga ne ake samun kwanciyar hankali da Allah ya ce su samu nasuwa. Nasuwa yana daga cikin irin wa'annan. Ke ma nake ne wannan mace ki ɗauki makanki. In mijinki ya kawo nashi, ke ma ki taimake ki da nashi. Amma mafi yawancin mata ba mu ado gida sai in za mu buki, za a gidan buki, za a gidan aure, za a gidan suna, za a ji a nemo atamfa, za a fito da laces, za a fito da kaza, a sa wannan. Kin ga an sa jagira, ko kin sa an ga a jambaki, ko kin ga an sa mai eyeshadow, to za a gidan aure ne. Wannan mamnu fil Islam.
Ado mijinki aka ce ki yi don ya kalle ki ya ji daɗi, kamar lalle na da mata. Kamin da safe ya fita, ke ma kin yi wankanki, kin ji bakinki, kin ji jagiranki, kin sa in ƙananan kaya ne kin sa, in kayan ake kiran shi ne shaddodi ne kin sa. In ya fita waje ya je ga wata mace, ko ya zai ga jan bakinta, ya san wata na nan gida an ajiye, yana da wanda tafi abin da ya gani waje. Don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma maza, idan namiji ya fita ya je ya ga abin da ya ajabe shi na wata macin daban, ya komo bayan shi gida, abin da ya bari yake tare da wannan macin nan waje da ya ganta nan yana tare da matan shi. To shi ya ganta ta yi fes, ta yi wanka, ta yi sutura, ta gyara kai, ta yi kaza, ta gyara gashi, ta yi wa ke kuma ya shigo ya iske ki ga ki ga ki. Daga kishe zani ɗaya, daga keshe wani riga, kalan wuyan duka ya yi Dauda. Wani rigan za ka same shi du ya fufude, wasu sun yayyage, zanin fafaffe fafaffe, haka zai za a yi ta kawowa, duk an yi Dauda, kafa ya Dauda, kafa ya yi abin nan, ga sunan dai. To wata mace ke baki ma kin gyara naki ma balle kika gyara ma mijinki ba. Yan uwaye, Allah da kanshi ya halice mu azwaja, kuma ya halice mu maza da mata ba don mu zauna mu cutar da junanmu ba, don mu zauna mu ji daɗin rayuwar mu da junanmu, mu taimaka musu su taimaka muna, mu faranta musu su faranta muna. Ya fita ya kawo abinci gida, ki zauna ki kula da gidan shi, ki duba ka ki zama mai barna, mai barnan kayan abincin shi daga gida. In ya sayo abinci kwataku ya kawo ya ajiye, kamin bai yin wata ba sai a ce o baban mijin umma ai abinci ya kare, ya rasa ina aka je da abinci. Ko kin kwalfe kin ba makauta kuma ba da sanin shi ba, ko kin kwalfe kin kai gidanku ba da sanin shi ba, ko kin yi abin da kika ga dama da shi ba da sanin shi ba, ko kuma ana dafa shi banna abincin da za a dafa watakila kwanko ɗaya zaki dafa ya ishe ki ke da mijinki da yaronki, kin dafa kwanko biyu an ci ya rage, an doki sauran an je an zuba cikin gota. Wannan ya zama banna, ba zaman taimakekeniya ne tsakanin mata da miji ba. Wani namiji wan kawai yakan bari matan shi ta fita ran shi domin me? Baki ya maneji ba, baki iya tattalin abu a cikin gidanki ba. Wadanga duka abubuwa ne wanda yake ya kamata mace ta taimaka ma mijinta a cikin rayuwa. Magi ɗaya ya ishe ki cikin miya. Menene magi uku? Magi uku abincin kwana uku kenan. Magi uku abincin kwana uku kenan. Sa ɗaya yau, gobe ki sa, jibi ki sa. Gata ko an kawo kuɗin magin sai ki karɓi, ke ma kina boyewa. Macen ƙwarai kenan wanda ake samun nasuwa da kwanciyar hankali tare da ita, sai kina boyewa, sai kina ajewa, kina yi kina ɗan ragewa, kina ranar da mijinki zai ce oh to yau ai babu yanda zai shiga cikin masuwa, shi ki ce ai baka da masuwa, ina da dan wani abu nan ga bari fito. Kudin shi no zaki fito da shi ki taimaka mai, amma zai ji daɗi kamar kyauta kika, zai gane lalle ke macen kirki ne, zai gane lalle mace ne wanda ya kamata a yi zama da ita, zai samu kwanci hankali tare da ke. Saboda shi yan uwa mu koyi irin wa'annan tattali, yana da kyau sosai a cikin, yana kara zamantakewa mata da miji yayi me yayi kyau. Ubangijinmu Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya halicce waje Allah bainakum mawadda. Allah ce na sa soyayya a tsakanin mata da miji, amma soyayyar nan akwai lokaci a cikin soyayyar da Allah ya sa tsakanin mata da.